Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku ta wani sabon shirin na daga masu kallon mu. A al'adar wannan shiri dai kullum shine mukan yi ƙoƙari mu ansa tambayoyi da kuma irin ƙorafe-ƙorafe da kuma shawari da ake turo mana ta shafinmu na zumunta, wato Facebook. Yau ma mun samu ɗimbin tambayoyi da shawarwari da ƙorafe-ƙorafe waɗanda za mu yi ƙoƙarin amsa su yau. Tambayar farko daga bakin Firdausi Usman, inda take cewa Arewa muna godiya. Nomis G, gaskiya ina son H da top 10 kai kauce, amma ni ina nan daram a bakin TV dina.
Bari dai tukuna in zauna. Malama Firdausi Usman, na ji tambayar ki kuma gaskiya na ji daɗin wannan tambayar ki da take mana cewa kina jin daɗin watan H hop da kuma zafafa guda 10 ko watan the countdown top 10. Yau wato da kika ce kuma wani ina cewa kauce, ku kuma ba za ku kauce ba, kuna gaban talabijin. Dama in kun ji na ce da ku kauce, wai ku samu natsuwa kenan, ku kula sosai, ba wai a irin a bar gaban talabijin ba. Saboda haka Malama Firdausi Usman, na ji daɗi, saboda haka ban ce da ke ce kauce ba. Duk sanda kika ji na ce kai kauce, wai to ke natsu kenan. To na gode, na gode. Thank you very much.
Mun samu sako na gaba daga bakin Abdulrazak Rabi'u Dakata, inda ce Arewa 24 shirye-shiryen ku suna burge mu, suna ilmantar da mu, ga saka nishaɗi. Allah ya ƙara basira.
To Malam Abdulrazak Rabi'u Dakata, muna godiya mai tarin yawa a gare ka, domin haka harkar sadarwa ta gada akwai ilmantarwa da nishaɗantarwa da sauran abubuwa makamantan haka. Ba wai kawai ma godiya da kai mana ko kuma jin daɗin shirye-shiryenmu da kake yi ba. Muna fata idan za a lura da wasu abubuwa a cikin shirye-shiryen namu don a bamu shawarwari yadda za mu gyara da za mu ƙara inganta shirye-shiryenmu don ku ƙara jin daɗin nasu, shi ma muna murna da jin wani abu makamancin haka na shawarwari da tambayoyi da kuma wato yadda za mu inganta shirye-shiryen namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Saƙo na gaba mun samu daga bakin Suleiman Halliru Muhammad, inda ya fara da cewa Assalamu alaikum Arewa 24, barka da warhaka, da fatan duk kuna lafiya. Muna jin daɗin shirye-shiryenku daga nan garin Sokoto. Sannan lafiya kwana biyu na bar ganin Nasiru Sani da Dina Bilkisu Ma'azu a shirin nan na gari ya waye, kuma ina miƙa gaisuwa ta musamman a gare su.
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya daga gurinki Firdausi Usman da kuma Suleiman Halliru Sani. Wannan tambaya taku ta nuna cewa tabbas ku ma'abota kallon wannan shiri ne gari ya waye, kuma mun ji daɗi da lokaci da kuke bayarwa don ku kalli wannan shiri. Dalilin da ya sa ba ku ganin Dina Bilkis da Nasiru Sani, dalilai ne daban-daban suka taso. Shi Nasiru Sani, Ubangiji Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, kuma jinya ce wacce da muna tunanin kamar zai yi ta ɗan ƙanƙanin lokaci, sai ɗan ɗau lokaci mai tsayi yana ta jinyar. Shi yasa za ku ga a shirin kun daina ganin Nasiru Sani, sai ita Dina na wani ɗan lokaci. Ita kuma Dina, harkar aikinmu harka ce ta tafiye-tafiye. Yanzu tafiye-tafiye ya mata yawa. Ita ce London, ita ce America, ita ce Dubai, gurare daban-daban. Na tabbatar kuma a amsar da ta baku ita ma a baya ta faɗa muku a zance makamancin haka. Shi ma Nasiru Sani na tabbatar ya gaya muku zance makamancin haka. Amma alhamdulillahi yanzu Nasiru Sani ya samu sauƙi, ya kuma dawo bakin aiki. Shi ya sa ma a cikin irin tambayoyin da kuka yi aka ba shi zarafin ya amsa muku ɗaya daga cikin irin wannan tambayoyin. Amma kamar yadda kuke gani, ga fa Dina a bayana muna aiki tare da ita. Idan tafiya ya zo yanzun nan za ku ji an ce ɗauki passport, za ta fasa waje. So wannan shine dalilan da ya sa ita kanta Dina ba kwa ganinta. Amma ita ɗin ma idan lokaci ya yi da wannan tafiye-tafiye ya sauƙi, ba mamaki ga ta dawo ta ci gaba da gabatar da wannan shiri na gari ya waye. Wacce kuke gani yanzu za ku dinga ganin Nasiru Sani da Maryam Gwani ne. Ita Maryam Gwani tana taɓawa ne kafin lokacin da Dina ita ma Allah zai ba ta zarafi ta samu zama Sai ta ci gaba da wannan shiri. In kuma bata zauna ba, to za ku ci gaba da haƙurin ganin Maryam Gwani a madadin Dina Bilkis Ma'azu.
Saƙonmu na gaba kuwa mun samu daga bakin Firdausi Usman, inda take cewa Arewa muna godiya, wallahi kuna ba mu daɗi, don Allah muna so a ƙara wa shirin Daɗin Kowa lokaci.
To, salamu alaikum. Malama Firdausi, mun ji tambayarki kuma mun yi farin ciki da wannan saƙo da kika aiko mana. Shirin Daɗin Kowa, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ake nuna shi duk ranar Asabar kuma maimaita shi ranar Laraba. To, kasancewar shi duk wani shiri kuka sani na gidan talabishin akwai ƙa'ida da kuma takamaiman lokacin da aka ɗiban masa domin a gabatar da wannan shirin. To haka shi wannan shirin na Daɗin Kowa, a ƙa'ida ana nuna shi ne tsawon minti 45. Kuma idan da zai kasance a ce bamu da waɗansu shirye-shirye da za mu nuna, to komai zai iya faruwa. To amma kasancewar ba wai shirin Daɗin Kowa kaɗai ake nunawa a wannan tasha ba, akwai ragowar shirye-shirye da ake kawowa domin jin daɗi da kuma amfanin masu kallon ita ainihin tashar. So ina ganin wani abu ne wanda a wannan hali da ake ciki a yanzu ba za mu iya yin alkawarin yiwuwar hakan ba, kasancewar ana yin komai ne bisa tsari. Amma ba mu sani ba nan gaba idan da buƙatar haka, watakila ta iya yiwuwa shirin daga minti 45 ya koma awa 1, insha Allahu rabbi. Kuma muna fatan yiwuwar hakan. So wannan ina ganin ita ce ansar tambayar ki, Malama Firdausi. Mun gode kuma ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Arewa. Kasancewar shi ainihin wannan shirin na Daɗin Kowa yanzu aka fara shi. Akwai shirye-shirye da dama waɗanda za su ci gaba da zuwa muku domin ilmantarwa, nishaɗantarwa da duk wani abu da kuke tunani. Mun gode, kasance da tashar Arewa 24.
Saƙonmu na gaba kuwa mun samu daga bakin Yusuf Hausa, inda ya fara da cewa kuma kwana biyu ba mu ga Nasir ba, idan ba shi da lafiya Allah ka ba shi lafiya, amin. Dina Ma'azu Balkisu, Allah ya ƙara fahimta. 'Yan Arewa 24 daga Libya nake, sunana Isuf Muhammad Gwani, bisalam.
To, salamu alaikum masu kallon mu, muna godiya da irin wannan gudunmawa da kuke mana, tambaya akan abin da ba a sani ba, shawarwari da dai kuma sauran abubuwa. Ni Nasiru Sani ina godiya ga Yusuf Muhammad wanda ya turo saƙon cewa kwana biyu baya ganina. Ƙwarai haka ne, baya ganina, amma wata jarrabawa ce na fuskanta, na yi rashin lafiya, na kwanta kuma na daɗe a asibiti. To amma yanzu cikin yardar Allah, Allah ya bani lafiya, na dawo zan ci gaba da aiki. Godiya nake yi a koda yaushe. Sannan addu'o'in da kuka mana, musamman Dina da kuma sauran abokanan aikinmu, muna godiya sosai. Kowa ya ji daɗin wannan addu'a da kai mana, Yusuf Muhammad. Muna godiya kuma muna fatan Allah ya ƙara mana zumunci da ku mutanen Libya, ya kuma yaye mana abin da duk zai iya zama matsala a tsakaninmu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.